الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Yan assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Muna ƙara miƙa godiya da jinjina ga yan uwa da suke jimirin sauraron wannan tasha mai albarka, wato Gajimare TV, gidan wato asrarai mujarrabai. A har kullum wannan tana ƙoƙarin kawo muku abun da wato yan uwa musulmai za su amfana a kowane bigire, a kowane guri suke a faɗin duniya baki ɗaya. Da haka muna fatan addu'o'inku a kowane lokaci, muna ƙaunar haka. Kuma muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala biya buƙatu baki ɗaya. Da haka ɗan uwan kai baƙo ne cikin wannan channel, sai kai ƙoƙari kai mana subscribing, sannan kai mana liking a cikin bidiyoyinmu. Alhamdulillah, bayan haka, ina mai neman Allah subhanahu wataala ya mai gamdakatar da ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam ko da a mafarki. Yau wato ina wanda yake shauƙi yake so ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin maza ko mata. To ga wayannan hanyoyi, in Allah yadda matuƙar da ruhin soyayya zuciyarsa, to Allah subhanahu wataala zai mai wannan baiwar. Yauwa, ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ana ganin sa. Ya ce wanda ya gani ya mar'ani fil manam fasirani fi yaqظatan fa inna shaytana la yatamassalu liya. Wanda ya ganna a mafarki, to da sanin zai ganna a farki, saboda shaiɗan baya kama da ni. A wani hadisin kuma yake cewa wanda ya ganni a mafarki, to haƙiƙa ni ya gani, saboda shaiɗan baya kama da ni, baya kamanceceniya da ni. To da haka wanda Allah subhanahu wataala ya mai baiwa a cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake so ya samu wannan baiwar, ko kuma wanda ya taɓa gani, ko wanda yake so kuma take so kuma ta samu, domin kusanci da Allah da kusanci da manzo Allah shine babban abin da ake so a nema a wannan duniya. Da abin da kake da su buƙatu, to kaman ma sun biya ne. Eh, matuƙar ka samu kusanci da Allah, ka samu kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to komai yayi daidai. Yauwa, babu abin da zai ringa shige maka duhu kuma abin da zaka ringa shiga damuwa, saboda hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin zuciyarka, ba ka da damuwa insha Allah. Da haka alhamdulillah, wanda yake so ya samu wannan fa'ida, to ya yi ƙoƙari ya ringa karanta wannan salati mai albarka. Yauwa, ƙafa 500 da safe. Yauwa, sai ƙafa 500 shi kuma bayan isha'i. Yauwa, ya yi haka tsawon wato wannan tsawon watan da yake ciki, ma'ana tsawon wata guda ya ta wannan ƙoƙarin, yana wannan ijtihadin. Yauwa, domin sanya ga masoyinsa. Kamar yacce a baya muka kuma wannan ɗaya bidiyon muke magana, soyayya da son ka gani da shauƙin hakan da kwanciya da soyayyar da burin hakan ka gani ɗin, ka ga shugaba sallallahu alaihi wasallam yana sa kuma ka gan shi. Idan haka soyayyar mutum zai dage da ita da kuma yawaita salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yauwa, to sai mutum ya karanta wannan salati a gashi nan kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan makfiyatan an kulli shay'in wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan makfiyatan an kulli shay'in wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan mukfiyatan an kulli shay'in wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wannan salatin shi mutum zai ya dawoma yana yi tsawon wata guda. To in Allah yadda, Allah subhanahu wataala cikin wannan layalan, a cikin wannan dararen wannan watan, wannan lokacin, to Allah subhanahu wataala zai yi wa mutum baiwa da katari mai girma. Da haka muna da buƙatar addu'o'inku a gare mu, musamman masoya manzo Allah sallama da Allah ya ba su wannan baiwa, ko kuma da suke ƙoƙarin samun wannan baiwar, ko kuma ma da suka samu baiwan ma baki ɗaya. To muna godiya dai a duk kowane lokaci, muna fatan.